Da farko sunana Muhammad Abubakar, kuma ni lauya ne da ke zaune a nan jihar Kano. Game da tambayar da kai game da shari'a ta zaɓe tsakanin Hajiya Aishatu Ahmad, wadda aka fi sani Binani, da kuma gwamnan Adamawa Ahmad Umar Fintiri, wanda shine gwamna mai ci a yanzu. A wannan shari'a ce kamar sauran shari'o'in zaɓe wanda babu wani da zai ce ga inda shari'ar za ta kaya har sai kowa kotu ta saurare shi, ta ji dalilansa, a wanda ya fi gamsar da ita ta yi amfani da su. In ta gamsu cewa ba a ba da wa'insu dalilai da za su sa a soke zaɓe ba, kotu ba za ta soke zaɓe ba. Idan kuma ta gamsu cewa da akwai dalilai da za a sa a soke zaɓen, to ma kotu ta yi amfani da wannan dalilan ta soke zaɓe. Illa iyakaci ita shari'ar zaɓe ta bambanta da sauran shari'o'i, musamman shari'o'in da suka danganci shari'a da ake cewa shari'ar haƙƙi, wadda da Turanci ake ce mata civil case, saboda hujjoji da ake nema wajen shi mai ƙara da yake ƙalubalantar zaɓe na abokin ƙararsa ba hujjoji ne masu tsauri, kuma hujjoji ne waɗanda suke da wuyar tabbatarwa, wanda hujjoji ne da ake nema da za su kore shakku sosai daga zukatan alƙalai cewa wannan zaɓe wanda ake ƙalubalantar mutum da shi bai ci ba. Illa iyakaci a yanayin wannan shari'a da take faruwa tsakanin waɗannan mutane guda biyu da suka yi wa PDP da kuma APC takara, wato shi gwamna mai ci yanzu Alhaji Ahmad Fintiri da kuma ita Hajiya Aishatu Ahmad Binani, ta zo da wani irin abu da ba kasafai kamar yadda ka faɗa ba ke faruwa. Wannan yanayi kuwa shine ta yanda shi kwamishinan zaɓe na wannan jihar, kamar yadda aka ce kafin a gama faɗan zaɓe, ya sanar da cewa ita wadda take ƙara a yanzu, Hajiya Aishatu Binani, ita ce ta lashe zaɓen, wanda kuma daga baya hukumar INEC ta nisanta kanta da wannan sanarwa, ta kuma fitar da wata sabuwar sanarwa cewa zaɓen nan ba wanda ya lashe shi har sai an je kusan karo na biyu, wato abin da ake kira da harshen Nasara da rerun election. Amma wannan shi yake nuna cewa dalilan da ita mai ƙara take dogaro da su ba kamar sauran dalilai ba ne na masu ƙalubalantar waɗansu da suka ke ganin sun yi takara da su kuma ba su ci zaɓensu ba.